Jerin gwamnonin Babban Bankin Najeriya da aka yi a tarihi. Gwamnan banki na farko a Najeriya shine Roy Fentelo Fentom. Ya yi gwamnan banki a shekarar 1952, inda ya bar aikin a shekarar 1963. Mutum na biyu shine Malam Aliyu Mai Borno. Aliyu Mai Borno an haife shi a 1919, ya rasu kuma a 1970. Masanin tattalin arzikin Najeriya ne kuma ɗan yankin Arewa na farko da ya gwamnan banki a ƙasar. An haifi Mai Borno a garin Yola kuma ɗan ƙabilar Kanuri ne. Mahaifinsa kamsila ne a masarautar Lamiɗo kuma ya hana shi zuwa makarantar boko har sai da Lamiɗo ya rarrashe shi tukunna ya bar Mai Borno ya fara zuwa makaranta. Mai Borno ya halarci makarantar firamare ta Yola. Sannan ya samu gurbin karatu a kwalejin Kaduna a shekarar 1938, inda ya kammala karatunsa a 1942 a matsayin malamin Turanci. Ya fara aikin koyarwa ne a makarantar sakandare ta Yola daga shekarar 1942 zuwa 1946 kafin ya wuce kwalejin Kaduna a 1946 zuwa 1952. Kuma nan da nan bayan ya koma karatu ya shiga ƙungiyar malamai ta Arewa. A shekarar 1952 ya koma Yola a matsayin mataimakin shugaban makarantar sakandare na Yola. Sannan kuma da ya bar Yola ya zama ma'aikaci mai koyar da kula da lafiyar dabbobi na tsawon watanni 5. Ya samu gurbin karatu da gwamnati zuwa ƙasashen waje. Sannan ya karanta fannin tattalin arziki a jami'ar Bristol da ke ƙasar Ingila, inda ya kammala karatunsa a shekarar 1957. Mai Borno ya dawo Najeriya ya samu muƙamin jami'in gudanarwa na kula da ma'aikata a arewacin Najeriya a 1957 zuwa 1959, wanda ya aiki a hukumar kula da ma'aikata da ma'aikatar kuɗi da kuma kasuwanci. Lokacin da babban bankin ya fara aiki a shekarar 1959, ya samu muƙamin mataimakin sakatare a babban bankin Najeriya. Ya samu ƙarin matsayi daga mataimakin sakatare zuwa sakatare. A shekarar 1962 ya zama ɗan Najeriya na farko da aka naɗa a matsayin mataimakin gwamna. A ranar 25 ga watan Yuli 1963 Mai Borno ya zama gwamnan babban bankin Najeriya, inda ya aiki a 1969 zuwa 1967. Bayan ya bar bankin, an naɗa shi a matsayin darakta kuma babban manajan kamfanin taba sigari na Najeriya a 1967 zuwa 1969. Ya yi aiki a hukumar gudanarwar kamfanin har zuwa lokacin da ya rasu a ranar 29 ga watan Fabrairun 1970. Hotonsa na ɗauke a jikin takardar kuɗi ta Naira 1000 ta Najeriya da ake amfani da ita a halin yanzu, wanda aka fara amfani da ita a ƙasar a ranar 12 ga watan Oktoba na shekarar 2005. Mutum na uku shine Dr. Clement Young Ison. An haife shi a ranar 20 ga watan Afrilun 1920, sannan kuma ya rasu a 29 ga watan Mayu na shekarar 2000. Ma'aikacin banki ne kuma ɗan siyasa a Najeriya wanda ya gwamna a babban bankin Najeriya daga 1967 zuwa 1975 lokacin mulkin soja na Janar Yakubu Gowon. Daga baya aka zaɓe shi a matsayin gwamnan jihar Rivers a 1979 zuwa 1983 a jamhuriya ta biyu a Najeriya. An haifi Ison a ranar 20 ga watan Afrilun 1920 a Eket a jihar Akwa Ibom. Ya yi karatu a kwalejin Ibadan da Harvard Graduate School of Arts and Science, inda ya samu PhD a fannin tattalin arziki. Ya koyar da ilimin tattalin arziki a jami'ar Ibadan kafin ya koma babban bankin Najeriya CBN a matsayin sakatare, daga baya kuma ya zama daraktan bincike. An naɗa shi zuwa asusun lamuni na duniya a matsayin mai bada shawara a sashen Afirka. Mutum na huɗu shine Adamu Ciroma. A ranar 20 ga watan Nuwamba 1934 aka haifi Adamu Ciroma, wanda ya rasu a ranar 5 ga watan Yuli na shekarar 2018. Ɗan siyasar Najeriya ne kuma gwamnan babban bankin Najeriya, haifaffen garin Potiskum a jihar Yobe. Ya kasance ɗan jam'iyyar PDP. A shekarar 1979 Ciroma yana ɗaya daga cikin masu neman tsayawa takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar NPN a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar wanda bai yi nasara ba. Ya zo na uku a zaɓen fidda gwani da aka yi a jam'iyyar bayan da Shehu Shagari da Maitama Sule, wanda Hamza Rafin Daɗi Zayyad, shugaban kamfanin ci gaban New Nigeria, ya ɗauki nauyin takararsa. Mutum na biyar shine Olatunde Olabode Vincent. An haife shi a 16 ga watan Mayu na 1925, sannan kuma ya rasu a 3 ga watan Satumba na shekarar 2012. Masanin tattalin arzikin Najeriya ne kuma ma'aikacin banki wanda ya kasance gwamnan babban bankin Najeriya tsakanin 1977 zuwa 1982. Vincent ya kasance babban mataimakin sakatare na ma'aikatar kuɗi a Najeriya a 1959 zuwa 1961, sannan ya koma babban bankin Najeriya CBN a matsayin mataimakin babban manaja. Ya zama babban manaja a CBN daga 1963 zuwa 1966. Ya zama darakta a babban bankin raya masana'antun Najeriya a 1964 zuwa 1966. An naɗa Vincent a matsayin mataimakin shugaban bankin raya Afirka a Abidjan, Cote d'Ivoire a 1966 zuwa 1973. Ya koma CBN a shekarar 1973 a matsayin mai bada shawara, inda ya zama mataimakin gwamna a 1975, inda kuma ya gwamna daga 1977 zuwa 1982. An naɗa Vincent a matsayin kwamandan tarayyar CFR a shekarar 1982. Mutum na shida shine Abdulkadir Ahmed. A ranar 31 ga watan Oktoban 1940 aka haife shi, sannan kuma ya rasu a 1997.
Ɗan kasuwar Najeriya ne kuma ma'aikacin gwamnati wanda ya gwamnan Babban Bankin Najeriya daga 1982 zuwa 1993. An naɗa Ahmed a matsayin gwamnan Babban Bankin Najeriya ne a ranar 27 ga watan Yunin 1982, sannan ya ritaya a ranar 30 ga watan Satumba 1993. Ya shafe sama da shekara 11 a mulkin dimokuraɗiyyar Shehu Shagari na gwamnan riƙon ƙwarya da gwamnatin riƙon ƙwarya ta Ernest Shonekan da na mulkin soja na Janar Muhammadu Buhari da kuma Ibrahim Babangida. Shi ne shugaban hukumar inshorar ajiya na farko a Najeriya lokacin da aka kafa ta a ranar 15 ga watan Yunin shekarar 1988. Mutum na bakwai shine Dr. Paul Agabi Oguma. An haife shi a ranar 24 ga watan Afrilun 1932. Ma'aikacin banki ne na Najeriya wanda ya taɓa riƙe muƙamin gwamnan Babban Bankin Najeriya tsakanin 1993 zuwa 1999 a lokacin mulkin soja na Janar Sani Abacha da magajinsa Janar Abdulsalami Abubakar. An naɗa Oguma a matsayin gwamnan CBN a watan Satumba na shekarar 1983. An naɗa Oguma a matsayin gwamnan Babban Bankin Najeriya a shekarar 1993, inda ya hau mulki a ranar 1 ga watan Oktoban 1993. A lokacin da aka naɗa shi, bankin ya yi ta kokawa kan yadda ake tafiyar da albarkatun ƙasashen waje, dukansu bashi da hauhawar farashin kayayyaki sun yi yawa. Oguma ya bankaɗo bankuna 20 da ke cikin ƙunci a cikin shekaru 3 a ƙoƙarin tsaftace tsarin hada-hada da kuma dawo da ƙwarin gwiwa. Ya kuma samar da ingantaccen tsaro ga masu ajiya da kuma zuba jari a bankunan. A shekarar 1995 ya bayar da shawarar samar da Nigeria Automated Clearing System (NACS) don share cek da sauran kayayyakin aiki tsakanin bankuna. Daga ƙarshe NACS ta fara aiki a shekarar 2002. Mutum na takwas shine Joseph Oladele Sanusi. An haife shi a ranar 24 ga watan Satumba 1938. Ya kasance gwamnan Babban Bankin Najeriya daga Mayun 1999 zuwa Mayun shekarar 2004. Sanusi ya fara aiki a matsayin akanta a Ingila, sannan ya aiki da sashen kula da harajin kwastam na Najeriya. Ya shiga Babban Bankin Najeriya CBN a shekarar 1966 a matsayin mataimakin manaja. Ya zama darakta na sashe a 1977, inda ya zama babban jami'in tsaro da kuma hukumar gudanarwa a 1978 zuwa 1979. Ya zama darakta na sashe a 1977, inda kuma ya zama babban jami'in tsaro da kuma hukumar gudanarwa a shekarar 1978 zuwa 1979 a matsayin babban darakta, inda kuma ya zama mataimakin gwamna daga shekarar 1988 zuwa 1990. Sanusi ya bar bankin CBN ya zama manajan darakta kuma shugaban bankin United Bank for Africa a shekarar 1990 zuwa 1992, sannan kuma ya zama manajan darakta kuma shugaban bankin First Bank of Nigeria a shekarar 1992 zuwa 1998. Ya kuma kasance mataimakin shugaban bankin Merchant Bank. Mutum na tara shine Charles Chukwuma Soludo. An haife shi a ranar 28 ga watan Yuni shekarar 1960. Ɗan siyasar Najeriya ne kuma farfesa a fannin tattalin arziki wanda kuma gwamna ne a jihar Anambra. Tsohon gwamna ne kuma shugaban kwamitin gudanarwa na Babban Bankin Najeriya. An naɗa shi a matsayin gwamnan Bankin Najeriya a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2004. Soludo mamba ne a ƙungiyar masu ba da shawara ta ƙasa da ƙasa da sashen ci gaban ƙasa da ƙasa na Burtaniya. Sannan kuma memba ne na kwamitin shugaban Najeriya Muhammadu Buhari masu ba da shawara kan tattalin arziki. Soludo ya shiga gwamnatin tarayya ne a shekarar 2003 kuma ya kasance babban mai bawa shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo shawara kan tattalin arziki. Kafin naɗa shi a matsayin gwamnan CBN a watan Mayun shekarar 2004, ya kasance shugaban hukumar tsare-tsare ta ƙasa Najeriya. Mutum na 10 shine Sunusi Lamido Sunusi. An haife shi a ranar 31 ga watan Yunin 1961, wanda aka fi sani da sunan addini na Khalifa Sunusi na biyu. Jagora ne na ɗarikar Sufaye ta Tijjaniya a Najeriya, ɗan masarautar Dabo kuma tsohon sarkin Kano. An haife shi a Kano a shekarar 1961 a cikin gidan sarauta a matsayin jikan Muhammadu Sanusi na ɗaya. Ya gaji sarautar kawunsa Ado Bayero a ranar 8 ga watan Yuni shekarar 2014. Kuma ya shafe mafi yawan mulkinsa yana fafutukar kawo sauyi ga al'adun arewacin Najeriya har zuwa lokacin da gwamnatin jihar Kano ta tsige shi a ranar 9 ga watan Maris na shekarar 2020. Sunusi fitaccen mutum ne na gargajiya da kuma addini a yankin Afirka a matsayinsa na Khalifar Tijjaniya ta Najeriya. Za a iya cewa da yana da hurumi a siyasa, sannan kuma yana da mabiya kusan miliyan 30. Ya taso ne a fadar kakansa, kuma tun yana matashi ya samu ilimin addini da na boko. Kafin hawansa sarki, Sunusi ya kasance hamshakin malamin addinin Musulunci, malami kuma masanin tattalin arziki kuma ma'aikacin banki. Ya riƙe muƙamin gwamnan bankin Najeriya ne daga shekarar 2009 zuwa shekarar 2014, inda ya kawo sauye-sauye a harkokin banki har zuwa lokacin da aka dakatar da shi bayan da ya bankaɗo badakalar biliyan 20 na man fetur. Mutum na 11 shine Godwin Emefiele. An haife shi a ranar 4 ga watan Agustan shekarar 1961. Ɗan siyasar Najeriya ne kuma masanin tattalin arziki kuma ma'aikacin banki wanda yake aiki a matsayin gwamnan Babban Bankin Najeriya tun daga 4 ga watan Yuli na shekarar 2014. Emefiele ya kasance gwamnan Babban Bankin Najeriya tun daga shekarar 2014. A wa'adinsa na farko ya kula da tsarin shiga tsakani bisa umarnin fadar shugaban ƙasa, inda ya samar da naira ta Najeriya ta hanyar samar da biliyoyin daloli A kasuwar canji, ya kuma ɓullo da tsarin canjin kuɗi da yawa domin rufe matsi ga naira da kuma ƙauracewa faɗuwar darajar naira ɗin. A shekarar 2019 Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da wa'adin shekaru 5 na biyu ga Godwin Emefiele. Wannan dai shine karo na farko da wani zai sake tsayawa takara karo na biyu tun bayan dawowar Najeriya kan tafarkin dimokuraɗiyya a shekarar 1999. Sanata Bukola Saraki ya karanta wasiƙar shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a ranar 9 ga watan Mayun shekarar 2019. An tantance shi a ranar Laraba kuma an tabbatar da shi a ranar Alhamis 16 ga watan Mayu na shekarar 2019.